Da wannan hoto ne, gashi nan an sa DSC 40. So sai muke son mu saka shi a matsayin fuskar desktop. Farko za ka yi right clicking a kansa, sai ka tafi open. Idan ka danna open, za ka jira shi har ya buɗe. Da ƙila kwamfutar ne ta ɗan yi nauyi, so za ka ga ya yi taking time, amma gashi nan yanzu yana buɗewa. Bayan ya buɗe, za ka bar shi ya gama yin clear sosai, kamar ya gama buɗewa sosai kenan. Idan ya buɗe sosai, ga ya buɗe, sai ka hau kansa. Idan ka hau kansa, sai ka danna right clicking, shine madannin da yake jikin mouse ɗinka na hannun dama za a ce ne ko hagu, hannun dama, hannun hagu kai. Sai ka taho ga delete, rotate, ga edit creating, add to creating da sauransu. Duk ba nan za ka shiga ba. Sai ka tafi set as. In ka tafi set as kamar yadda kuke gani, set as, sai ka tafi set as background, sai ka tafi set as background. Gashi nan set as background. Bayan ka hau kan set as background ɗin, sai ka danna shi, shine clicking kenan. Bayan ka danna, sai ka koma ɓangaren minimize domin ka ga abin da ka saka ya yi. Wannan shine yanda ake sa fuskar desktop. Wannan shine yanda ake sa fuskar desktop. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma, za ka iya komawa kansa direct daga kan shi hoton da kake son ka ɗora. Kawai sai ka yi right clicking a kansa kamar haka a kansa. Da can sai da ka shiga open. To a maimakon ka je ka shiga open ɗin, sai ka dawo ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka zo, yauwa, gashi nan, sai ka shiga set as desktop background, sai ka danna. Kana danna, sai ka ɗan jira shi na ɗan wani lokaci, za ku ga ya canza. Kun ga ya koma. Wannan shine yanda ake canza fuskar desktop, shine ake kira da background.